Kuna ga iftarus sa'im ɗin nan jama'a, ciyar da mai azumi da Annabi ya faɗi falalar shi sallallahu alaihi wasallam, ba ta nufin fa sai ka bashi kunu kwano guda an haɗa da ƙosai ko shinkafa da miya, ba ta nufin haka. Daidai da dabino ƙwaya ɗayan ka ɗauka ka ba mai azumi, kai riƙe wannan, an sha ruwa kai buɗe baki da shi, kana da ladan iftarus sa'im. In kuka shiga cikin garuruka za ku ga akwai malamai da ke zuwa suna karɓo sadaka daga ƙasashen Makka. Lokacin azumi suna zuwa suna dafa abinci a makarantun Islamiyya da masallatai ana rabawa mutane. Wai mutumin Najeriya tunanin da yake gwamnatin Makka ce, gwamnatin Saudiya ce take haka, wallahi ko ɗaya. Talakawa ne irin ku. Gwamnati ma ba hannunta a ciki ko kaɗan. Wani malami ne a can zai ce duk wanda yake son ya ciyar da masu azumi na duniya ya zo ya yanki rasit riyal 50. Nawa ne riyal 50? Naira 2,000 kenan ta Najeriya. Shi kenan waɗannan kuɗin sai malamin ya tattara ya tattara. Ya haɗu da kai sai ce, bawan Allah, eh, kai limami ne a ƙasar ku, eh, to zan baka amana, ni ma amana ce aka bani. Don haka ga kuɗin nan, ka je in azumi ya yi ka tara mutanen garinku ko mutanen anguwarku ko mutanen masallacinku ka rinka dafa musu abinci suna ci. Amma kar ka sake kai wani abu da waɗannan kuɗin sai wannan, dan akan haka masu su suka bayar. Na baka amana. Bai san ka ba, bai san sunanka ba, ba lallai wace ƙasa ka fito ba, yana da yaƙinin da ya ganka da siffa ta malanta, to sai tambaye ka, kai malami ne, kai limami ne, eh to gashi ya kaka yi. To abin da nake cewa, idan ɗan tasi a Saudi Arabia zai iya daurewa ya ware naira 2,000 ya bayar, ɗan taxi ne. Me yasa kai da kake karɓan albashi naira 20,000 a shekara ba za ka iya ware naira 2,000 kai haka ba? Me yasa kana karɓan naira 50,000 ko 300,000 ko dubu kaza a shekara ba za ka ware naira 2,000 kai haka ba? Yanzu jama'a kuna jin ma'aikatan gwamnati a Najeriya musulmi da za su rinka ware naira 2,000 suna yin haka, akwai wani masallaci da ba za a ciyar da mutane abinci ba a ƙasar nan? Babu. To ku je ku ga mutanen Sudan, sun fi mu talauci, sun fi mu yunwa, sun fi mu rashin kuɗi. Amma a haka mutanen Sudan, ku je ku ga alherin da suke a filin Arafa. Ranar Arafa sai ka ga rana ta fi zafi a ran nan. Sai ka ga mutane na buƙatar ruwan sanyi. Mutanen Sudan sai su shekara suna tara kuɗi. Sai zo sai su ɗauki hayar mota wadda take da freezer a cikinta. Sai a je a sai ruwa a cika ta da shi. Ruwan ya sanyi, sai a je a ajiye ruwan nan a tsakiyar filin Arafa motar nan. Alhaji ya zo wucewa sai su miƙa mishi. In ya ce a ƙara mai sai su ɗauko katan guda sai su bashi. Dan duk filin Arafa ba inda zaka je ka sai da ruwan, duk inda za a sha shi dai kyauta zaka bayar, to je ka taya su aiki ne kawai. Kuma kai dai ko da zaka sha katan uku to ɗauki ka sha, an dai samu ladan. Me yasa ba za mu tarbiyantu? Kun ga abin da nake nuna mana misalin shine me, duk waɗannan abubuwan tarbiyya ne. To ya kamata duk mu rinka yin su jama'a. Yanzu in kuka shiga ƙauyuka, suna can suna azumi, musulmi ne ƴan uwanmu a nan ƙauyukan ƙasar Zazzau ko ƙasar Kano ko ƙasar Sokoto, duk inda kuka tafi kilomita kaɗan daga gari za ku samu ƙauyuka. Sai ku ga ba sa iya cin kaza, ba sa iya cin kaza, ba sa iya cin kaza da watan azumi. Da sai a samu ana tara kuɗi ana zuwa ana iftaru sa'im. Wallahi jama'a, duk wanda yake bayarwa bai taɓa rasawa ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce kullum gari ya waye mala'iku guda biyu ne suke sauka suna cewa Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Ya Allah, duk wanda ya bayar Allah ka mayar mishi, duk wanda ya bayar Allah ka mayar mishi, duk wanda ya bayar Allah ka mayar mishi. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.